Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba. Na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ita ma ganin hakan a hankali ta shiga cire ƙafa tana mai barin ɗakin nawa. Zuciyarta ƙunshe da abubuwa, ta yi ma kanta alƙawarin taimaka ma ya Amin ɗin wajen kafa kanshi ga Suhan ɗin. Tunda ta kula, shi yanayin soyayyar tashi ce take haka, ga kuma muskilanci da rashin ba soyayya muhimmanci. Ina zaune gefen gado har yanzu maganar Hafsat ɗin bai bar cikin zuciyata ba. Gashi ina ta tunanin to wai zaman me zan yi ne a cikin gidan ne? Me zan tsinta? Banda tashin hankali, kawai gobe in wuce in yi komawa ta school kawai. Sai dai wata zuciyar tana faɗin haka za ki tafi ki bar ummanki a cikin irin wannan halin? Hmm, na faɗa a hankali ina mai fesar da iska daga bakina gami da ɗan girgiza kaina a hankali ina mai cewa ai hakan ta zaɓa, ban da yanda zan yi da ita. Turo ƙofar aka yi aka shigo, Hajiya Zainab ce gaba sai Hafsat da ke binta a baya tana cire ƙafa da ƙyar. Tashi ne tsaye saboda girmamawa har sai da ta zauna gefen gadon. Ga mamaki na, kamo hannuna ta yi ta zaunar da ni gefenta sai kuma ta yi ma Hafsat alama da ta zauna. Tuni jini na ya tsinke ya fara gudu kar dai a ce Hafsat ɗin ta je ta faɗa an ba ta je ta ambata wata kalma ne akan maganar da muka yi da ita yanzu. Duk da na san ba halinta ba ne ba. Katse mani zancen zucin da nake na ji ta yi wurin cewa Suhana, mun gama komai za mu tafi gida yanzu. Sai dai ina son in ja hankalinki kamar yadda na ja na ummanki. Ku yi ta haƙuri dai, auren nan muƙaddari ne kuma muna fatan alkhairi ne insha Allah. Na ga kina kuka ɗazun akan abin da Kubra ta yi. To ina so ki sani, insha Allahu ita ma za ta koma kan hanya mafi daidai. Za ta gane zuwan Maryama gidan nan alkhairi ne, ku yi ta haƙuri da duk abin da za ku gani. Insha Allahu mai wucewa ne, kada ku biye mata. Duk abin da za ta yi ni dai ina mai daɗa ƙara jan hankalinku akan haƙurin nan. Tana mai gama faɗar hakan ta miƙe haɗi da cewa Hafsat taso mu je Hafsat. Miƙewa ta yi ba tare da ko ta kalli inda nake zaune ba ita ma. Ga dukkan alamu ta ji haushin abin da na yi mata ɗazu kenan. Na ƙin amsa mata maganar ya Amin da na yi. Ai ko ta gaji ta sauko wallahi. Ni ina ni ina bala'in Hajiya Kubura. Ai da sai ta sanya mashi ta tsire mu a cikin gidan nan. Haka suka fice ina kallon su. A hankali a hankali na jiyo sautin hayaniya na raguwa har zuwa lokacin da na ji gidan ya sake ɗaukar tsit. Zamewa ne a bisa gadon na kwanta rigingine, hannuwana kaf da su na yi amfani wajen tallafe kan nawa. Ƙarfe 6 daidai umman tawa ta yi sallama a ɗakin nawa. Ta sake wanka ta yi shar abinta sai walwali take yi kamar ta fara amarcin ne. Janye idona ne a kanta ina mai tashi zaune haɗi da gaida ta. Ta kai zaune gefen gadon tana mai amsa min gaisuwar da na mata sai kuma ta buƙaci in nutsu za mu yi magana. Hankalina duka da nutsuwata na tattara a kanta ina mai wasa da hannuwana. Fuskata har yanzu jazir take saboda tunani da kukan da na sha bayan tafiyar su Hafsat. Har yanzu zuciyata ta gaza nutsuwa ko amsar wannan auren da za mu iya kiran shi na ƙaddara a kan mahaifiyar tawa. Ga wani zancen kuma da yake neman kunno mini kai ya dagula min lissafi. Ya Amin ɗin namiji ne har da rabi. Ya zarce mace ɗiya mace ta kalle shi ta ƙi amsa tayin soyayyar tashi. Ko da ya faɗa mini ban kai da gaskatawa ba. Sai ga shi ɗazun Hafsat ɗin na ƙara tabbatar mini. Na tabbata ba za ta taɓa yi min ƙarya ba. Kenan in haka ne Al'amin ɗin shine na farko da ya fara bijiro da maganar auren nawa kenan. Gabaki ɗaya zuciyata ta cunkushe. A ma'auni ɗaya nake aza ya Amin ɗin da Sasalim sai dai na gaza bambance wanda ya fi nauyi daga cikinsu. Muryar Umma na na tsinkaya lokaci guda tana mai cewa Suhan tunanin me kike yi ne? Da mamaki nake kallon umman tawa kirana da Suhan da ta yi kai tsaye yau. Hakan ce ta sanya ni mai da hankalina a kanta. Na san har yanzu ba wai kin amince da aurena ba ne, kuma na san za ki dinga yi mini wani kallo na daban. Wala Allah ke ma ki ambata ni da mai kwaɗayi ko mai son abin duniya. Ko da ta shigo gidan Alhaji Mustapha da wata manufa ne.
Amma ina so ki sani duk ba haka ba ne, zamana a gidan nan yana daga cikin ɓari na ƙaddara ta da kuma ke. Tun bayan aurena da mahaifin naki da ƙaddarar da ta sanya ya rasu, da ƙaddarar da ta sanya na bar gidan namu, da kuma ƙaddarar da ta sanya na haife ki a ƙauye, da ƙaddarar da ta sanya ni zama a gidan nan a karo na farko a matsayin 'yar aiki. Duk kuwa da ba aiki ne takamaimai zamana a wancan lokacin ba. Sai ga shi ƙaddarar ta juye ta zama wata aba daban a yanzu. Zan ja hankalinki ne akan haƙuri. Ki ba ni haɗin kai, ina so ki sani nan ba da jimawa ba za ki san ko ke wace ce. Za ki san ko ji wace ce, amma ina so ki sanya za ki yi zama ne a nan gidan zaman haƙuri da dukkanin abin da zai je ya dawo. Ko me kika gani ki kau da idanunki. Ke ba wadda ta cancanci wulaƙanci ba ce ga dukkan wani mutum da ke rayuwa a ƙarƙashin rufin gidan nan ba ce. To sai dai akwai wani abu ɗaya, Muhammad Al-Amin, kada ki kuskura in sake gani, kar ki sake in sake ganin ki da shi tsaye ko kuna magana. Wannan alaƙar na datse ta. In dai ba kina so wani sabon abu ya kuma bijirowa ba ne nan gaba. Kwanaki mahaifin shi sun zo sun same ni akan maganar aurenki da shi. To sai dai ban ba da dama ba saboda wasu dalilai na. Ina so ki sani, mahaifiyar shi ba za ta taɓa lamuncewa ba kina da mai son ki da gaskiya, shine Salim. Na ba da dama ya turo mahaifin shi a koda yaushe ne, amma maganar Al'amin ban yarda da ita ba, bana kuma jin zan yarda da ita. Ko da a nan gaba ne kuwa. Cikin matsanancin firgici na ɗago ina mai kallon umman tawa, to sai dai ba bakin yi mata magana a yanzu. Yadda nake jin zuciyata tana harbawa, ga kuma wani irin abu da ke taso mini can ƙarƙashin zuciyar tawa. Ina ji ina kallo ta miƙe har ta fice ɗakin, ban iya ce mata komai ba. Ba ni da wannan ƙwarin gwiwar, ba ni da wannan zarafin. Hawaye ne suke sulalowa a saman fuskar tawa da ban san ko na menene ba. Ni dai na san ba na jin komai dangane da ya Amin ɗin. To sai dai kukan ne nake yi, gashi ummata ta mana albishir da sanin ko ni ɗin wace ce, kuma ta faɗa min ni ba wulaƙantacciya ba ce ba. To me ya sanya ni kuka? Menene na damuwar kaina? Tattara dukkanin kayan makaranta na na shiga yi, ba zan zauna a gidan ba ma. Balle har in shiga wani hali na ɓacin rai. Sai dai wani ɓangare na zuciyata, ya Amin shi ne mutumin da ya mana haka. Ya yi mani kaka gida a cikin ilahirin zuciya ba tare da na san dalili ba. Ya Allah, ka dafa mini al'amarina. Ya Allah, ka dubi maraicina. Ya Allah, ka tallafa mini a kowane yanayi. Kamar an mata mutuwa, gabaki ɗaya ilahirin hankalinsu baya cikin jikin nasu. Mom kuwa kamar za ta fashe, sai faman jingina ƙafa da take yi tana daga zaune. Su Hajiya Sa'a tuni suka fice suka bar gidan. Ba yanda ba su yi da ita akan ta saurare su ba, amma fir ta ƙi. Ko kula su, sai kai komo take yi, da ta gaji ne ta koma ta zauna. Gashi tun ɗazun take kiran Al'amin ɗin ya ƙi ɗaga wayar, me yake nufi ne? Saudat ta aika ta akan ta je ta gano mata ko yana ɗaki. Zuwa ta ta tadda ba shi da lafiya, komawa ta ta sanar da mum ɗin tasu. Amma saboda bala'i da yadda take ganin har da hannun shi akan wannan cin amanar da aka yi mata, ya hana ta ko ta je ta gano shi, jira ma take yi ya samu sauƙi ta huce haushinta a kan shi. Shi yanzu har ya zaɓi 'yar aiki a kanta, ashe duk ƙaunar da suke ma juna ta tashi a banza. Ya fifita 'yar aiki da ɗiyarta akan ita da ta tsuguna ta haife shi. Ƙarfe 4 ya Amin ɗin ya farka da salati ɗauke a bakin shi, sai kuma ya ɗaga hannun shi da ƙarin ruwan ya ƙare. Bilal ya cire mishi amma bai zare kanula ɗin ba. Bisa kanshi ya ɗora shi yana mai dafa kanshi haɗi da ƙoƙarin tashi zaune. Bilal da ke zaune gefe yana latsa system ne ya taimaka mishi ya zauna. Ya ji daɗin ganin jikin abokin nashi da ƙarfi ba kamar ɗazun ba. "Ina mom?" Abin da ya fara faɗa kenan. "Tana part ɗinta," Bilal ɗin ya bashi amsa. "Zan je in ganta, Bilal." "No friend, yanzu tana cikin wani hali. Ka bari sai ta wuce sannan ba za ka taɓa fita ba a wurinta. Za ta ga kamar da kai aka haɗa baki, matsalar ma da baka sanar da ita ba. Bilal, ba na jin daɗin abin da take yi a cikin taron mutane." "Dakta ya ce ka daina tunanin komai, friend. Za ka jawo ma kanka wata matsala ta daban. Ka bari sai zuwa dare mu je mu same ta." Komawa ya kwanta ba tare da ya kuma cewa komai ba. Sai kuma ya tashi a daddafe ya shige toilet ya ɗauro alwala.
Duba da ya yi lokacin an kammala sallah. Bayan ya kammala ne ya koma ya zauna gefen gado, ya ji sauƙi sosai matsalar ma wannan sallar da ya musamman ma wannan sallar da ya ƙara yi. Tashi ya gami da cire kayan nashi ya sanya bathrobe ya shiga toilet haɗi da sake yin wanka. Bilal dai bai ce mishi komai ba sai a aikin shi da ya ci gaba da yi, wanda wata kwangila ce federal government ta ba su approval a kanta, shine suke ta faman aiki a kanta. Shiryawa ya cikin ƙananun kaya samfurin ƙasar Holland. Kayan sun amshe shi matuƙa, sai agogo da turare da ya fesa. Fuskar nan tashi fayau kamar wanda ya shekara yana ciwo. Baƙin sajen da ke fuskar shi ya sake fitowa raɗau a kan fuskar. Sai dai babu wata walwala ko annuri a jikinta, kamar wanda aka sanar da shi mutuwar kowa nashi. Falo ya koma ya zauna haɗi da kunna DSTV ɗin da ke falon. Duk da kallon yake yi amma sam hankalin shi ba a tare da shi yake ba. So yake yi tunanin abubuwa da dama. Suhana yanzu a wane hali take? Umma ita ma a wane hali take? Mom. Ɗan tsaki ya ja yana mai tashi ya shiga zagaye falon, hannayen shi goye a bayan shi. Da gudu ya ji an shigo haɗi da ruƙunƙume shi ta baya. Cikin hanzari ya juya domin ganin ko wace ce, saboda ya san duk duniya yarinya ɗaya ce ke mishi hakan. Ilai kuwa ita ce. Afnan, yaushe kuka zo? Ina Aunty Fina? Ɗan ja kaɗan tai tana mai ƙare mishi kallo. Yaya, are you sick? Na ji jikinka da ɗan zafi, me ya same ka? Ta faɗa tana mai bin dukkanin jikin nashi da kallo, sai kuma ta ɗora idanunta akan fuskar shi. Kama hannunta ya yi dukkaninsu yana mai janta zuwa bisa sofa. Zaune da ita ya yi yana mai zama shi ma. Afnan, I'm fine, yaushe kuka zo? Yanzun nan yaya, ko cikin gida ban shiga ba. Aunty Fina ta wuce ciki, na ƙagara in ganka ne. Afnan, yanzu ba lokacin hutu ba ne. Ya aka yi na gan ku kuma? Yaya, Dad ne ya ce mu zo yau. Tun jiya ya faɗa mana, so tun jiya ma da daddare muka taso ai. Da mamaki yake binta da kallo, me ya faru? Me ya faɗa muku? Ya ce an yi wani abu ne? Kai yaya, wannan duk tambayar ta mece ce? To ni dai ban ji Aunty Fina ta ce komai ba. Kawai dai ta ce in shirya za mu je gida ne cikin gaggawa. ‘Yar ƙaramar ajiyar zuciya ya sauke yana mai cewa, Afnan, go inside, I'm coming now insha Allah. To yaya, I'm waiting for you. Ta faɗa tana mai miƙewa ta fice. Ƙarfe 8 Alhaji Mustapha ya yi fakin a harabar gidan nashi. Mai gadi da dukkanin sauran ma'aikatan maza suka taso suna yi mishi barka da zuwa. Su ma mamakin shi suke yi duk da sun san tsaye yake a gidan nashi. To sai dai ba su yi tunanin zai iya ƙara wani auren ba. Duk da har yanzu ba su kai ga sanin wace ce amaryar ba, domin ba a ba su damar hakan ba. Tun bayan dai da suka gama jera komai aka sallame su har matan 'yan aikin kuwa. Kai tsaye sashin nashi ya shiga bayan ya ɗaga waya ya kira Al'amin. Sai da suka jira shi ya gama wankan sannan ya umarce su da su ɗungumo har sashin Hajiya Kuburan kuwa har da Bilal. Gabansu dai sai faɗuwa yake yi yayin da suka bi shi a baya. Shi ko da yake namiji ne tsayayye ba tare da shayin komai ba, ya durfafi sashin da uwar gidan nashi yake mallakinta cikin takun shi irin na tsayayyun namiji a faɗin duniyar. A falon suka tadda su jugum-jugum har Fina da Afnan ɗin da uwarta ta gama karanta musu komai. Duk da hankalinsu ba wani tashi ya yi ba, a ganinsu ai hakan ba wani abin tada hankali ba ne. Ko ba komai mom ɗin ta samu abokiyar zama wadda za ta na kula da komai idan ba ta nan. To sai dai uwa da ‘ya'ya sai Allah, ganin yadda mom ɗin tasu ta tada hankalinta da bala'in da take ta faman yi tun ɗazun, ya sanya jikinsu yin sanyi. Ba ma kamar Fina da duk ta fi su hankali da sanin komai. Ko ba komai ta mallaki hankalin kanta kuma ta san halin mom ɗin tata. Tana gudun abin da zai je ya dawo matsalar a kan ƙanin nata mai bi mata da ta fuskanci shi ma mom ɗin tasu cike take da shi. Waje ya samu ya zauna, duk suka shiga gaida shi, amsa ma kowa ya cikin fara'a da sakin fuska. Ita kuwa Afnan wajen da yake zaune ta ƙarasa ta zauna haɗi da ɗora kanta bisa jikin shi tana mai ɗan rungumo shi. Take faɗin, "I miss you, Dad, I miss you, Auta." Ya faɗa shi ma cikin jin daɗi zuwa kiran da ya yi musu. Nasrim ce ta ɗan gangaro da ɗan gudu irin nata, sai ya sanya hannu ya cafe ta yana mai ɗaga ta sama yake mata wasa. "Afnan, je ki kira mana Umman Suhan." Ya faɗa ba tare da ya ko kalli ɓangaren da Hajiya Kubran take zaune ba. Tana ta zuba isa. "To Dad," ta faɗa tana mai ficewa.
Tunda su Al'amin ɗin suka shiga falon take aika mishi da wani irin kallo. Nan fa hankalin shi ya ƙara tashi, amma da yake namiji ne sai ya aro dakiya, juriya da nutsuwa ya yafa ma kanshi. Bai ma ko sake kallon sashin da take ba saboda guje ma irin kallon da take bin shi da shi. Shi ma Bilal yana lura da ita amma bai ce mata ƙala ba. Har su Afnan ɗin suka shigo tana riƙe da hannun Suhan ɗin kanta a ƙasa. Shigowar Umman ce ta ja hankalin kowa da ke falon ya maida hankalin shi kanta. Sanye take da atamfa, an yi mata ɗinkin riga da zani sai hijabi a kanta. Fuskarta ba kwalliya ko ɗis sai zallar kyau da Allah ya mallaka mata. Cikin taku irin na kamala take tahowa har zuwa bisa wata kujera mai zaman mutum ɗaya da ta fi kusa da ita. Zama ta yi bismillah ɗauke a bakinta. Hakan ne ya ƙara ƙular da Hajiya Kubra ya faranta ran Alhaji Mustapha da Bilal da abokin nashi. A hankali ta shiga gaida Alhaji Mustapha cikin girmamawa sannan ta maida akalar gaisuwar tata ga uwar gidan tata. Fuskar nan tata babu wani abu da ke nuni da alamun tsorata ko fargaba a cikin zuciyar Umma. Duk da Hajiya Kubran bata amsa ba, sai a wani wulaƙantaccen kallo da ta bi ta. Sai bata wani damu ba, ta juya wurin da Fina ɗin take zaune haɗi da gaida ta ba tare da fargabar komai ba, haɗi da mata sannu da zuwa. Sai abin ya ba Fina kunya haɗi da mamaki. Ya matar da ta girme ta nesa ba kusa ba, gashi kuma tana matsayin matar mahaifinta za ta gaida ta. Lallai ba mai zafi ba ce ba, ba irin wadda mum ɗin tata ke faɗi ba ce. Ba ta fahimce ta ba ne, amma ko a yanayi da yanda fuskarta ta nuna ita ɗin ba mai zafi ba ce ba. Kowa da ke falon ya gaida Umman tawa banda Saudat da Nihal, su ma da suke bin mu da wani irin kallo na tsana. Ni ko da nake zaune can ƙasa gefen Afnan ta kama hannuna ta matse ta ƙi saki. Ni ma jikina da hijabi fuskata ta yi luhu-luhu. Allah ya sanya lokacin da Afnan ɗin ta shiga kira na sallah na gama ba kukan ba. Sai da ta yi ihun murnarta mai isarta. Na jin daɗin ganina sannan ta faɗa mana saƙon dad ɗinta. Kallon shi baki ɗaya da hankalin shi yana kanta yana kula da yanayinta. Wato ta sha kuka kenan bayan wanda ya ga tana yi ɗazun. Sai da Bilal ya zungure shi sannan ya iya janye idanun nashi a kanta. Wanda har Hajiya Kubra ta lura da kallon da yake yi ma Suhan ɗin. Gyaran murya dad ɗin yayi yana mai muskutawa ya fara buɗe taro da addu'a. Sannan ya fara jawabi kamar haka. Na tara ku ne a nan ba don komai ba sai don in gabatar muku da abokiyar zaman mahaifiyar taku. Daga yanzu wannan ita ce a matsayin abokiyar zaman mahaifiyar taku. Ina fata za ku yi mini biyayya wajen ba ta girmanta da kauce ma duk wani abu da zai kawo saɓani. Ku sani yanzu ba matsayinta na mai aiki take ba, matsayin matar mahaifinku take, kamar mahaifiya take a wurinku. Ku girmama ta kamar yadda za ku yi ma mahaifiyarku nan da take zaune, sannan ku daraja ta. Ga Suhan nan ku ɗauke ta matsayin 'yar uwa. Ba na so in ga wani bambanci a tsakaninku. Musamman ma ku Saudat da Nihal, ina fata za ku kiyaye. Alhaji dakata. Hajiya Kubra ta faɗa cikin ɗaga murya tana mai zaburwa daga inda take zaune bisa sofa. Ni ba abokiyar zamanta ba ce kuma ita ba kamar mahaifiyar yarana ba ce ba. Ni a wurina maci amana ce kuma ina son ka sani daga yanzun har yauma tanadi ba zan taɓa amsar ta ba a matsayin kishiya. Zan amshe ta ne a matsayin 'yar aiki wadda take zaune a gidana cikin rigar alfarmata. Tana cin dukiyata da nufin ta kare kanta daga raɗaɗin talaucin da take fama da shi tun shekara da shekaru. Muddin tana zaune a ƙarƙashin rufin gidan nan nawa ba za ta taɓa amsa sunan matar gida ba. Sai dai 'yar aikin gida tunda wannan auren babu abin da yake cikin shi sai cin amana da mugunta kawai. Ba Alhaji Mustapha ba, hatta Afnan da Fina, Bilal, uwa uba Al'amin da suke zaune a falon. Sai da maganar tata ta dakar musu zuciya. Cikin tsananin firgici, Al'amin ɗin ya ɗago kai yana mai ƙure mum ɗin tashi da idanunta ya rufe ga kallon gaskiya yake yi. Shi ko Bilal sai dai kawai sauke kanshi ƙasa yayi yana mai ɗan girgiza kai. Yayin da Fina take kallon mom ɗin nata da wani irin kallo kamar ta nutse a ƙasa.
Ni ko tare da Afnan a lokaci guda muka kai kallon namu a bisa fuskar Umman tawa domin ganin yadda ta karɓi maganar Hajiya Kubra. Ga ɗimbin mamakinmu, murmushi ne kwance bisa fuskar Umman tawa har kana iya hango fararen haƙoranta. A lokaci guda na janye idanuna na maida su kansu Saudat ɗin da farin ciki fal zuciyarsu, kamar za su taka kan jariri. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.